An haifi Alhaji Atiku Abubakar a ranar Litinin 25 ga watan Nuwamba na shekarar 1946 a garin Jada da ke cikin jihar Adamawa. Atiku Abubakar Bafullace ne wanda ya samo asali daga garin Wurno ta jihar Sokoto. Mahaifiyarsa kuma sunanta Aisha Kande, wace 'yar asalin garin Dutsen jihar Jigawa ce. Sunan mahaifinta Adamu Dutse. Atiku Abubakar ya taso da karatun addini tun yana ƙarami, wanda wannan dalili ne ya jawo ɗan jinkirinsa wajen shiga makarantar boko, saboda ƙin mahaifinsa ga karatun na boko. Wannan ƙiyayyar da shi Malam Garba yake yi sai da ta kai ga har an kulle shi tare da kuma cin satarar kuɗi. Alhaji Atiku Abubakar ya yi karatunsa na firamare a makarantar firamare ta Jada, wato Jada Primary School, daga shekara ta 1954 zuwa shekara 1960. Daga nan kuma sai Adamawa Provincial Secondary School wacce take a Yola. Bayan kammala wannan makaranta ya wuce Kaduna zuwa makarantar Nigerian Police Academy, inda ya fara samun horo, amma bai yi nisa ba ya bari ya kama aiki da ma'aikatar kuɗi ta arewacin Najeriya a fannin tara haraji. Bayan nan kuma dai a cikin wannan shekara ta 1966 ya samu nasarar shiga makarantar School of Hygiene, wacce yanzu ta koma School of Health Technology a garin Kano, inda ya yi karatunsa na diploma a fannin Royal Society of Health. Bayan ya kammala wannan karatu kuma a shekara ta 1967 sai ya sake neman gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da nufin yin wata diplomar a fannin shari'a. A watan Yuni na shekarar 1969, Alhaji Atiku Abubakar yana gab da kammala karatunsa na diploma a fannin shari'a, sai jami'an ɗaukar aiki daga hukumar ma'aikata ta ƙasa suka je jami'ar ta Ahmadu Bello da nufin tantance waɗanda za a ɗauka aiki. A wannan gaba ce suka duba fayil ɗin ɗan makaranta Atiku Abubakar, suka taras cewa ya taɓa samun horon aikin ɗan sanda. Saboda haka ba wata tababa sai suka rubuta jawabin cewa ya cancanci ya zama kwastam. A inda Alhaji Atiku Abubakar ya kwashe tsawon shekaru 20 yana aiki na kwastam kafin daga bisani ya bar wannan aiki. A lokacin da yake aikin kwastam, Alhaji Atiku Abubakar ya zauna a wurare da cibiyoyi da dama na hukumar, abin da ya kai shi ga riƙe mukamin mataimakin babban darakta mai kula da sashen yaƙi da masu fasakorin miyagun ƙwayoyi. Alhaji Atiku Abubakar ya yi bankwana da aikin na kwastam ne a ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 1989, lokacin yana da shekaru 43 a duniya. A fannin siyasa, Alhaji Atiku Abubakar gawurtaccen ɗan siyasa ne. Tarihin siyasarsa yana komawa tun daga shekarunsa na karatun diploma da ya yi a Kano, wato shekarar 1966 zuwa 1967, a inda aka fara zaɓarsa mukami na farko a matsayin shugaban ɗalibai. Amma shigarsa siyasar mai ɗungurungum ya samo asali ne bayan haɗuwarsa da marigayi Shehu Musa Yar'adua, wanda shi ya gayyace shi zuwa harkar siyasa, daga baya kuma ya zama ubangidansa a harkar siyasa. Alhaji Atiku Abubakar su suka kafa jam'iyyar People's Front of Nigeria, wato PFN, tare da su marigayi Shehu Musa Yar'adua a watan Mayu na shekarar 1989, bayan cire takunkumin kafa jam'iyyun siyasa da tsohon shugaba Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi. Alhaji Atiku Abubakar ya yi yunkurin fitowa neman takarar gwamnan tsohuwar jihar Gongola a shekara ta 1990 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. Yana tsaka da wannan yunkuri nasa, shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ya yanka jihar ta Gongola gida biyu, inda aka yi sababbin jihohin Adamawa da kuma Taraba. A shekarar 1993 Alhaji Atiku Abubakar ya fito takarar neman kujerar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. Ya samu nasarar lashe zaɓen matakin farko wanda ake gudanarwa a jiha, sannan kuma ya tura zuwa na ƙasa wanda aka gudanar a garin Jos. A wannan mataki Alhaji Atiku Abubakar sun yi yarjejeniya da Moshood Abiola cewa ya janye masa, in ya so shi ya ɗauke shi a matsayin mataimaki. Amma bayan cin nasarar shi Moshood Abiola, sai ya juya wa Atiku baya ya ɗauki Baba Gana Kingibe a matsayin mataimaki. Ya sake tsayawa takarar neman kujerar gwamnan Adamawa a shekara ta 1998, wanda ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a watan Disambar wannan shekara. Bayan wannan, Alhaji Atiku Abubakar ya ci gaba da fafatawa a fagen siyasar ƙasar nan har zuwa shekara ta 1998, lokacin da zaɓen da ya tsaya a matsayinsa na gwamna ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a watan Disamba ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP.
Bayan kammala wannan zaɓe, kafin shigarsa wannan ofishi na gwamna, sai shugaba Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi a matsayin mataimakinsa. Saboda haka suka sake lashe wannan zaɓe na shugabancin Najeriya wanda aka gudanar a ranar 27 ga watan Fabrairu na shekara ta 1999. Alhaji Atiku Abubakar ya zauna akan wannan kujera ta mataimakin shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo tun daga 1999 har zuwa shekarar 2007. Alhaji Atiku Abubakar na a sahun gaba wajen tabbatar da mulkin demokuraɗiyya a Najeriya, kuma ya ci gaba da tabbatar da hakan tsawon shekaru. Ko a zaɓen shekara ta 2023, Atiku Abubakar ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da cewa demokuraɗiyya ta yi aiki. Kuma ko bayan bayyana sakamakon zaɓe, ya jajirce wajen ƙalubalantar zaɓen har zuwa Kotun Ƙolin Najeriya, wanda a ƙarshe ya ba shi rashin nasara. A yayin hirarsa da manema labarai, Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar wa da al'ummar Najeriya cewa zai ci gaba da jajircewa domin ganin an tabbatar tare da samar da kyakkyawar Najeriya mai cike da adalci ta hanyar shiga a dama da shi a siyasar ƙasar nan. Turakin Adamawa shine mukaminsa na sarauta. Lamiɗan Adamawa Alhaji Aliyu Mustapha shine ya yi wa Alhaji Atiku Abubakar wannan naɗi a ranar 19 ga watan Nuwamba na shekara ta 1982, wanda daga bisani ya koma sarautar Wazirin Adamawa.